Ƙasarsu in Allah ya kai 29 ga watan Mayu na wannan shekara. Kuma godiya ga waɗanda suka yi aiki ba dare ba rana domin su tabbatar da an wayar da kan mutane, an masu bayani, an yi maganganun da suka kamata, an bi su gidajensu, an bi su wurin sana'arsu domin su zaɓi Bola Ahmed Tinubu, kuma suka zaɓe shi. Da godiya gare su ga kowa. Kuma yau rana ce wadda an yi tarihi yadda aka ɗauko abin nan wanda muka fara fiye da shekara 2. Kuma All Progressive Congress leadership, musamman shugaban ƙasa, ya yi abin da ya kamata, ya yi abin da ya cancanta, ya yi shekara 8 daga arewa, kuma ga shi za a samu shekara 8 in Allah ya yarda daga kudancin Najeriya. Wannan zai ƙara haɗa kan ƙasar nan, kuma zai sa kowa ya san yana da damar ya shugabanci ƙasar nan. Babu wani ƙabila ko wani yanki ko wani wato wata ƙungiya wadda su suna da monopoly na iya shugabanci ko shugabanci. Shugabanci daga Allah ne, zai sa wanda ya so lokacin da ya so da yadda ya so. Saboda haka mu a nan muka tsaya, mun yi abin da ya kamata. Kuma wannan fiye da masu yawo suna wani labaran nasu na kansu na biyan bukatarsu, wannan shine abin da zai maido wa arewa mutunci da mutanen arewa sun magana sun tabbatar da ita kuma ta cika. Shi yasa za ka ga ƙuri'un shi musamman a Northwest ya yi kowa yawan ƙuri'a cikin 'yan takarar nan. Kuma mutanenmu ba su bi wannan sentiment ba wanda aka nemi a yada, wanda yake yana iya lalata al'amuran ƙasar nan.
Mai girma gwamna, me kiranka ga al'ummar jihar Katsina game da zaɓen gwamnoni da ke tafowa?
To, kamar yadda ce na farko, bayan na yi godiya ga abin da aka yi a zaɓen shugaban ƙasa, kuma ina roƙon alfarman mutanen jihar Katsina, mu kalli jihar Katsina, mu kalli 'yan takarar nan, mu ga waye zai kai jihar Katsina gaba fiye da yadda take a halin yanzu. In kun tuna, kullum ina gaya muku, ina fata Allah ya sa wanda za su gaje mu su yi aikin da ya hina mu, su yi haƙurin da ya hina mu, su samu hikimar da samu, kuma su samu ainihin abun aikin, wato kuɗi fiye da wanda muka samu. Ƙasan muke so, ba kanmu ba, ba wani ba. Ina roƙon dan Allah dan annabi mutanen Katsina a sa Katsina a gaba, mu yi abin da zai ciyar da ƙasanmu gaba bisa abin da yake zahiri wanda muka sani. In muka bi abin da yake zahiri wanda muka sani, ba ka da wanda ya fi Dakata Dikko Umar Radda cancanta yin gwamna cikin wa'anda suke takara. Wannan ita ce gaskiya. Allah ba mu
Akwai Yahuda da musamman yan adawa suka yi kwanaki 2 da suka wuce, jam'iyyar PDP ta kira wani taro inda ta yi zargin cewa an yi maguɗi ko kuma an yi almundahana a cikin wannan zaɓe. Ko me za ku ce musu?
Abin da za ka zan gaya maka kai, ai ni gwamnan jihar Katsina, har da shi mai magana, ni gwamnan shi ne. Da wanda ke APC da ba wanda APC ba, ni gwamnan shi ne. So ka je ka tambayi darakta general na wannan campaign din, don shi ma wanda ya magana darakta general ne. Ƙwarya ta bi ƙwarya.